In an haifi ɗa, dama abin da ake so a yi masa tahaniki, tauna dabino, a ɗebo yan bakin a sa masa, a goga masa a dadashinsa na sama da ƙasa. Ana faruwa daga ɓangaren dama a koma hagu, a goga a goga kamar sau uku. To shine tahaniki, sunna ce ta Annabi alaihi salam. Shi kuma ana yin sa ne in ana son samfur na mutum. Duk wanda ka ɗauki ɗanka ka kai mara wannan, to irin samfurin rayuwarsa zai yi. Zamanin Annabi alaihi salam, Annabi alaihi salam shi sha kundum ne kawai. Duk wanda wa duk abin da kake buri ɗanka zai zama wannan. Amma a bayansa alaihi salamu, in ka ga wani hafizi mai ƙwaƙwalwa wajen hadda ba ta girgiza, in ka kai masa ya masa, in Allah da sai ya zama haka. In ka gama haziki ko mai haƙuri ko wani mai tsinkaya ko mai tsoron Allah ko wani wanda ka fahimci na da yardar Allah ko yana da albarka ta ma'aiki salama, kai masa, in dai ya mar, to haka zai zama. Shine makaki. To in an yi masa, to ana masa kiran sallah a kunnen dama, sai a masa ta da iƙama a kunnen hagu. In kai masa kiran sallah a kunnen dama aka gama, to ina son mu fahimci fa bambancin kiran sallah da fa iƙama. Kiran sallah shi waƙafi ake masa, iƙama kuma wasali ake mata. To mutum ya yi tada kiran sallah a kunnensa na dama, yana gamawa sai ka ce lina ja'alaha lakum tazkiratan wa ta'iha uzunan wa'iya, sai ka ce ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. In sunansa ma shi kenan, ko ya Umar, ya Umar, ya Umar, shi kenan ka gama. Sai ka komo wani hagu ka tada iqama, kana gama sai ka ce lina ja'alaha lakum tazkiratan wa ta'iha uzunan wa'iya, ya Umaru, ya Umaru, ya Umaru, shikenan. Yake masa adda lam barik lahu fi sadi walidati warzuq walidahu rizqan halala. Shikenan, Allah kai wa nonon mahaifiyarsa albarka, ka arzuta mahaifinsa da halak, shi ka bashi, sai ya tafi shikenan. Shi yasa ka ji laraban sai lillahi darru fulan, lillahi darru shafi'i, ko lokacin yake cewa inna lillahi ibadan fudana. Larabci ne in suka ce lillahi darru fulan, wato albarka Allah ta tabbata a nonon da wane isha. In ya sa masa shi kenan sai zama mai albarka. To wannan ake yi.